Cututtukan yara. Yara tun daga haihuwarsu har zuwa girma kan yi fama da cututtuka iri daban-daban, kamar irin su zazzaɓin cizon sauro, gudawa, ƙyanda, farankama, sanƙarau, tari da dai sauransu. Manya daga cikin irin waɗannan cututtuka sun haɗa da HIV, asma, pneumonia, tarin fuka da dai makamantansu. Waraka Media Concept Development Hub ta yi nazari akan wasu daga hakan. Manyan abubuwan da ke haifar da mutuwa tsakanin yara sun bambanta da shekarun su kansu yaran. Yara 'yan ƙasa da shekara 5 sun fi fuskantar kamuwa da cututtuka kamar zazzaɓin cizon sauro, ciwon huhu, gudawa, HIV da kuma tarin fuka. Duk da kasancewa ana iya yin rigakafi gaba ɗaya, kuma ana iya magance su, haka zalika cututtuka na yau da kullum suna kashe ƙananan yara da yawa. Cutar huhu, gudawa, zazzaɓin cizon sauro ne ke haddasa kusan kashi 30 cikin 100 na mace-macen yara 'yan ƙasa da shekara 5 a duniya a shekarar 2019. Yara a yankunan da ke fama da talauci na duniya suna fama da rashin daidaito tare da kamuwa da cututtuka, musamman a yankin kudu da hamadar Sahara. Asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF na aiki a ko'ina a faɗin duniya don ba da kariya da hana yara mutuwa daga cututtuka. Haka kuma, asusun na tallafawa ƙasashe domin ƙarfafa tsarin kiwon lafiya matakin farko don magance cututtuka na yau da kullum, kamar zazzaɓin cizon sauro, ciwon huhu, gudawa, HIV, tarin fuka da sauransu.
A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, kaso 14 cikin 100 na duk mace-macen yara 'yan ƙasa da shekara 5 na da alaƙa da cutar huhu. Cutar huhu wani nau'i ne na cututtukan numfashi da ke shafar huhu. Cutar huhu wani ƙwayoyin halitta ne masu haɗari masu sa a rasa mutum. Ko da yake akwai sauran cututtuka kamar irin su mura da tari wanda suke da alaƙa da cutar huhu. Cutar huhu yana yaɗuwa ne daga mutum zuwa mutum ta hanyar shaƙar tari, atishawa na wanda suke ɗauke da cutar. Sa'annan kuma akan iya ɗaukar shi ne ta hanyar shaƙar gurɓatacciyar iska da ke haifar da ɗumamar yanayi da kuma shan taba da wasu iyayen suke yi a cikin gidajensu. Masu haɗarin kamuwa da cutar huhu sun haɗa da yara 'yan shekara 2 zuwa sama, manya masu shekara 65 zuwa sama, masu ciwon sukari, masu cutar HIV da masu shan taba sigari. Alamomin cutar huhu: zazzaɓi mai zafi, tari, ciwon ƙirji, amai, ƙarancin numfashi da kuma ciwon kai. Matakan kariya su ne kamar shayarwa, cin isasshen abinci, ƙarin vitamin A domin kare lafiyar yara daga cututtuka, gujewa shaƙar gurɓatacciyar iska, tsaftar ruwan sha da kuma tsaftar muhalli na taimakawa wajen kare yara daga cututtukan pneumonia da ma sauran cututtuka. Sa'annan abu mafi mahimmanci, dole ne a yi wa yara rigakafin cutar huhu. Mutum zai iya yi wa yaransa rigakafin cutar huhu ta hanyar zuwa asibiti. Likitoci ne kaɗai ya kamata su duba mutum kuma su ba shi maganin cutar huhu da kuma yin rigakafin cutar. Magungunan rigakafi suna da matuƙar muhimmanci domin karewa daga cutar huhu. A cikin shekara ta 2021, Asusun Tallafawa Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ba da magungunan rigakafi miliyan 31.6 ga yara 'yan ƙasa da shekara 1 a cikin ƙasashe 55. Mu kula da lafiyarmu da ta yaranmu. Zainab Nuhu Na Abba, Waraka Media Concept Development Hub.